Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami tana nan tana nazari akan ɗaukar ɗan wasa, wato Vozinha, mai tsaron raga tsibirin Cape Verde. Idan muka duba wannan mai tsaron ragar, idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Idan ya zo ya haɗu da ɗan wasa Lionel Messi, Casemiro da Suarez, zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Idan ka duba shi, ya yi ƙoƙari a wannan wasa da suka buga da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma za ka yaba wa ɗan wasan irin ƙoƙarin da yake matuƙa a harkar ƙwallon ƙafa gaskiya. Kuma a yanzu ɗan wasan shi ne ɗan wasa misali mai tsaron raga wanda ya fi kowane ɗan wasa a mabiya a shafin Instagram. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain a yanzu haka dai, tun da ake buga gasar cin kofin duniya a bana, ba a taɓa zurawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain bal ko da guda ɗaya ba. Idan ba ku manta ba, wasansa na farko su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tsibirin Cape Verde, inda suka tashi wasa babu ci, sai suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia, inda suka zurawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Saudi Arabia bal guda huɗu, inda Saudi Arabia ba su jefa bal ko da guda ɗaya ba. Sannan suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Uruguay, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta zira masu bal. Sannan suka fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Australia, inda suka zura masu aƙalla balabalai guda uku. Sai kuma jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta zura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal bal guda ɗaya. Bal ɗin da ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain damar zuwa kwata final. Wani ɗan wasa Mikel Merino shine jefa ƙwallonsa guda ɗaya, wacce ƙwallon ita taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain matuƙa sosai. Sannan idan ka duba ɗan wasa Lamine Yamal, ya yi ƙoƙari a wannan wasan matuƙa sosai, duk da bai ci bal ba, amma ya taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Gaskiya muna godiya, sannan muna yaba wa ɗan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Mikel Merino da kuma ɗan wasa Ferran Torres matuƙa sosai. Bayan tashi daga wasan, ɗan wasa Lamine Yamal ya ce yana tausayawa ɗan wasa Cristiano Ronaldo matuƙa sosai. Ɗan wasa Lamine Yamal yake cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ɗan bal ne matuƙa mai haƙuri da ƙwazo da nasarori sosai, ya cimma nasarori da dama a rayuwarsa. Ɗan wasa Lamine yake cewa shi a rayuwarsa bai ƙara ganin girman ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba sai a jiya lokacin da suka fafata. Yake cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo gaskiya ɗan wasa ne mai kyau. Shi kansa ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake cewa kofin da ya ɗauka a 2016 daidai yake da gasar cin kofin duniya. Idan ba ku manta ba dai, a jiya dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kafin a buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, yake cewa wannan gasar ita ce ta ƙarshe. Amma a yanzu haka akwai wani rahoto da ke cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana so ya sake dawowa domin ya taka gasar cin kofin duniya a shekaru masu zuwa. Amma kuna ganin ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai iya kuwa? Lokacin girmansa ya riga da ya ja. Duk da cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo har yanzu yana matuƙar ƙoƙari a ƙungiyoyinsa matuƙa, da shi da ɗan wasa Lionel Messi ba za a iya samun 'yan wasanni waɗanda za su kai su shekaru kuma bal tana yi da su. Amma duka 'yan wasannin ba na tunanin za su sake buga gasar cin kofin duniya a nan gaba. A yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain za su fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium. Belgium ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar America, wanda mutane suna ta cece kuce akan wannan jan katin da aka ba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar America. Mutane suna tunanin cewa idan aka zo ma wannan busar ba ma za a yi gaskiya ba. A inda aka fi ƙarfin ka harkar ƙwallon ƙafa, to sai dai ka yi haƙuri gaskiya. A dai jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium ta doke ƙungiyar, ta mata mugun.